Wanda ya baka shari'a zai manta da kai? Da ana gaya mishi ne kwantar da hankalinsa. Wajadaka ballan fahada, sai ce me? Wajadaka ailan fa'agna. Mun same ka da talaka ne kai, sai muka wadata ka. Amma wace irin wadata? Wadatar zuci. Domin annabi ya faɗa hadisi ya ce ba wadata ba ne yawan dukiya, wadata ita ce wadatar zuci. Shine wadatan da annabi ya yi ma manzo Allah, wadata ce ta zuci, ba wadata ce ta yawan dukiya ba. To shi yasa ya ce masa wajadaka ailan fa'agna. Mun same ka a da baka da arziki, mun maka arziki. Kana tunanin za mu manta da kai? To kai ma ka tuna, an same ka da baka da arziki, yanzu aka maka arziki. Waye maka arziki? Allah. Wato aya tana nuna mana tsananin yadda da wa? Yadda da Allah ake so ka yadda da shi. Dan akwai wani lokaci zaka iya shiga wata hali sai ka tunanin kamar Allah ya manta da kai, sai kai tunanin kamar Allah ya yi watsi da lamarinka, kuma wallahi ba haka ba ne. Da wani lokaci zaka iya shiga wani yanayi na musiba, kaga duk duniya ba wanda ya kai ka shiga musifa, amma shi Allah ya sani, ya san da kai, bai manta da kai ba. Yanzu bari ba ku misali. Kwanan nan a ƙasar Maroko akwai yaron da ya faɗa rijiya. Ina ga za ku yi kallon labarin ko? Rijiyan an ce ta kai kilomita nawa ne na manta. Sai da aka yi wajen kwana 5 ne ko? Ana haƙo ana so a ciro yaron nan. A tsawon kwana 5 yaron bai mutu kuma babu ruwa ba abinci. Wa ya raya yaron har kwana nawa? Amma kun san wani aya da Allah ya aji? Sai da aka ciro yaron da ransa ana kai shi asibiti, kuma sai Allah ya karɓi kwanansa. Dan ya nuna muku cewa wannan faɗa rijiya ba ita ce mutuwar ba, rashin cin abincin ba ita ce mutuwan ba, rashin shan ruwan ba ita ce mutuwar ba, ajali ne Allah ya aji. Wa ya'tihi al-mautu min kulli makanin, Allah ya ce wa ma huwa bimayyit. Ga mutuwa ta gewaye shi, amma Allah ya ce ba zai mutu a lokacin ba. Wa ya raya shi a wannan lokacin? Allah. Ta haka wasu abubuwan kawai Allah yana yanzu kaga yanzu yaron nan abin da Allah ya ban mana kawai darasi ya ban mana. Shi yasa ai hadisin nan da manzo Allah yake cewa idan da duk mutanen duniya za su haɗa kanka, yanzu ka duba mutanen da suka haɗa kan yaron nan, da katafila ne da waye waye, duk gasu an taru ana so sai an ciro yaron nan. Duk mutane sun taru. Allah ya ce da duk mutanen duniya za su haɗa a kanka, da mutanensu da aljanunsu da kowa, akan sai sun amfana ma wani abu. Allah ya ce ba za su taɓa amfana maka da komai ba sai abin da Allah ya rubuta a kanka. Yanzu ceto shi da suka yi ya raya shi? Bai raya shi ba. Faɗa wanda ya mutu? Bai mutu ba. Wannan faɗa wanda ya koya isa ya mutu. Amma Allah ya bar shi sai da aka gama wahalan gaba ɗaya, aka ciro yaron na aka kai shi asibiti. Sai Allah ya ce taho wajena dan in ban ma al'umma aya a kanka. Ku duba ku gani. Yanzu kun ji Allah ya ce wajarka ailan fa'agna, sai Allah ya ce fa'ammal yatima fala taqhar wa amma sa'ila me fala tanha. Yanzu ayar da zaka yi gane game da yadda da Allah, dan girman Allah yaron da yake ciki tun daga wata 2 zuwa 3, 4 har zuwa wata 9, ta ina yake shakan iska har da ya rayu? A cikin mahaifiyar shi yake, ta ina yake shakan iska? Amma kuma babu iskan yawa ya rayu a cikin mahaifiyarsa. Wa ya raya ka? To amma yanzu ka gwada shiga cikin tanki ka rafa kanka, ka gan za ka rayu? Ba za ka rayu ba. To amma ya aka shi wancan jaririn ya rayu? Ganin daman Allah. Ba inda iska ke shiga mishi, amma ya rayu a cikin mahaifiyarsa tsawon wata 9, kuma ya fita salin alin. Wannan fiddi yana nuna muku aya ne, in ba kana zurfafa bincike kan Qur'ani ba za ka gane waye Allah ba. Yanzu mu je mu harba cikin suratu Daha, mu je kissan Annabi Musa. Nan ma yana ƙara nuna mana yadda da Allah. Lokacin da Fir'auna ya ɗauko ganiyan kashe Banu Isra'ila, ya ce duk ɗa namijin da za a haifa a kashe shi, don ba za a haifi wanda zai kawo ƙarshen mulkinsa ba. To tunanin shi lokacin duk ɗa namijin da za a haifa zai kawo ƙarshen mulkinsa ne, saboda bokan shi ya gaya mashi haka. Duk ɗa namijin da aka haifa a kashe shi.
To da aka zo aka fara kashe-kashen nan, da Allah ya tashi sai aka haifo Annabi Musa. Da aka haifo Annabi Musa, me ya faru? Sai Allah ya gaya ma mahaifiyar Annabi Musa, wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i fa iza khifti alaihi fa alqihi fil yam fit tabuti, ko fil yammi ne, fil yammi wala takhafi wala tahzani. Sai Allah ya ce mata inna raduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalina. Allah zabi ya bata, yace wannan yaron gashi an haife shi a sahun lokacin da ake yanka jarirai, in Fir'auna ya ido biyu da wannan yaron sai ya yanka shi. Sai Allah ya ce ki shayar da ɗanki, ba abin da zai faru. In kuma kin ji tsoron shayar da shi ɗin saboda zaki fargaba, Allah ya ce to ki jefa shi a cikin teku, ki sa shi a akwatu, ki sa shi a cikin teku, ko ki bar shi ruwa ta wuce da shi. Allah ya ce inna raduhu ilayki, zamu dawo miki da yaron. Sannan bayan dawowa da zamu miki da shi, bishara ta biyu, wa ja'iluhu minal mursalin, sai ya zama annabin Allah. Wannan a daidai lokacin sai ta yadda da Allah, ta yi imani. Ka duba yadda uwa take son ɗanta, amma ta ɗauke shi ta sa a cikin wa? A cikin akwata, ta jefa shi a ruwa ya wuce. To ai shine da ayar ta zo sai Allah yake cewa inna raduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin faltaqatahu alu fir'auna. Sai Allah ya ce liyakuna lahum aduwwan wa hazana. Jefa yaron da ke da wahala a ruwa, sai gashi kawai iyalan gidansu Fir'auna suka tsinci wannan akwatin. Allah ya ce sun tsinci akwatin dan ya zama ajalinsu. Wannan lamun din lamul aqiba ce, liyakuna lahum aduwwan wa hazana, dan ƙarshen lamarin ya zama bakin ciki ne ga Fir'auna da takaici. Ana zuwa aka kai ma Fir'auna ya ce a yanka yaron nan, sai yana na Asiya wa qalat mir'atu fir'auna qurratu aynin li wa lak. Matarsa kawai ta faɗa ta ce kaka yanka shi, wannan yaron zai zama sanyin ido ne ni da kai. Fir'auna sai haka. To amma ka san su sarakuna suna da jin maganan matansu. Allah ya jarabtu sarakuna da shugabanni da wannan, suna da jinwa maganan matansu. To shikenan Allah ya ce liyakuna lahum aduwwan wa azana inna fir'auna wa hamana wa junuhuma kanu khadi'ina. Allah yake cewa mahaifiyar Annabi Musa bayan ɗan yanzu ya kai hannun wa, ya je hannun wa? Fir'auna. Sai Allah ya ce wa asbaha fuadu ummi Musa fariga. Zuciyar mahaifiyar Annabi Musa kawai sai ta fara tunanin ɗanta, ya zama ba ta tunanin komai sai wa? Sai Annabi Musa. Allah ya ce in kadat la tubdi bihi, lokacin da ta ji labarin cewa ɗanta ya fara hannun Fir'auna, hatta kusa ta yi ihu ta ce wallahi ɗana ne ku yanka shi. Allah ya ce laula arrabatna ala qalbiha, ba dan mun daure zuciyarta ba da ta tona asiri. Allah ya ce laula arrabatna ala qalbiha, ya ce litakuna minal mu'minina, saboda ta zama sahun wa mu'minai masu yadda da alƙawarin Allah. Duk da haka hankalinta bai kwanta ba, ta yi shiru, ta ji labari ya faɗa hannun Fir'auna, za a yanka shi ba za a yanka shi ba. Hankalinta ya kasa kwanciya, ta ce wa qalat li uktihi qussi, sai ta kira yar uwar Annabi Musa ta ce bi bayan yaron nan ki ga me za mu shi. Tana zuwa gidan Fir'auna kawai sai ta leƙa ta ga yana ta kuka, an ba shi ma nono duk ya ƙi sha. Fa basurat bihi an junubin wa hum la yash'uru. To ya za a yi? Fir'auna yanzu shi da yake so ya yanka yaron da an ja hankalinsa, shi ke lallashi yaron. Yana kai shiru, kai shiru, kai shiru. Sai Allah ya jefa mashi sauwa san yaron. Domin Fir'auna bai taba haihuwa ba. To a daidai wannan lokaci, wannan alkawarin da Allah ya mamwa mahaifiyarsa, sai mu koma cikin suratul Aha, wannan cikin suratul Qasas ne. Cikin suratul Aha Allah da kansa ne yake gaya ma Annabi Musa labarin, domin ya tuna ni'imar da Allah ya masa a lokacin da ya ce masa walaqad mananna alayka marratan ukhra. Annabi Musa, mun maka baiwa baka sani bane. Sai ya ce masa iz auhayna ila ummika me ma yuha, a lokacin da muka yi ma mahaifiyarka wahayi, a nikizi fihi fi tabuti, ki jefa yaron nan cikin akwato, faquzi fihi fil yammi, ki jefa cikin wa teku.
Falyulqihil yammu bisahil, Allah ya ce tekun za ta dawo da shi gabar gefe. Sai Allah ya ce ya akhuzuhu aduwwun li wa aduwwun la, maƙiyin maƙiyina maƙiyin Annabi Musa zai ɗauke shi, zai rene shi.